A nan kuma ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ce ta ƙaddamar da wani kwamiti wanda zai tabbatar da aiwatar da shirin bunƙasa ilimi na ƙasa, wato PLAN. Da take ƙaddamar da kwamitin, babbar sakatariya a ma'aikatar, Hajiya Lauratu Ado Diso, ta hori 'yan kwamitin da su yi bakin ƙoƙarinsu wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim ya haɗa mana rahoto.
An kafa kwamitin ƙoli kan aiwatar da shirin na PLAN ne domin ya taimaka wurin aiwatar da ayyukan da babban kwamitin na jiha ya bijiro da su. Da take jawabi jim kaɗan baya da ta rantsar da kwamitin, babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Hajiya Lauratu Ado Diso, ta ce kwamitin shine mataki na ƙoli a wajen aiwatar da shirye-shiryen da ofishin PLAN ke aiwatarwa a nan jihar. Ta ce kwamitin ya ƙunshi mutane 17 da aka zaɓo su daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da kuma manyan makarantu da muke da su a nan Kano.
Aikinsa shine zai ci gaba da duba abin da wancan technical working group suka yi, wanda wannan technical working group din yana nan, an riga an kaddamar da shi, already ya fara aiki wajen wata 6 ma. So yanzu aikin wannan shine an tsamo kowane da ka gani daga nan, an tsamo shi daga wata MDA ne ko kuma daga wata ma'aikata wadda aka san cewa tana da alaka da ma'aikatar ilimi, wanda wannan abin ba zai tafi ba dole sai da su. So shigowarsu zai duba abin da technical working committee yayi, group yayi, sannan sai su duba su ga me muka aka zo da shi daga technical working group, su kuma sai su kawo nasu input din a ciki, su danganta abin da muka yi daga inda suka fito. To su kuma daga nan za mu tace mu kuma shine abin duk da suka riga suka yanke da gyaran da suka yi akan abin da technical working group suka yi, to shine za a kai shi zuwa council for approval na gwamnati.
Da take jawabi, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, wadda kuma ita ce mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan ƙungiyoyin ci gaba, Hajiya 'Yar Dada Mai Kanabici, ta ba da tabbacin aiki tuƙuru domin ba wa maraɗa kunya.
Fatan wannan jiha tamu mai albarka a ƙarƙashin jagorancin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine duba da amincewa da ya na cewa waɗannan membobi da aka zaɓo su daga ma'aikatu da wurare daban-daban na gwamnati har ma da wurare masu zaman kansu za su gudanar da ayyukan da aka zayyana za su yi. Duba da irin waɗannan ayyuka da aka zayyana waɗanda suke ƙalubale ne a gare su, amma kasancewar su ƙwararru ko masu sadaukar da kai, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi imani da cewa dukkanin abubuwan da aka zayyana za a yi domin a tabbatar da cewa irin ayyukan da wannan shiri na PLAN ƙarƙashin gwamnatin Ingila ta bujiro da shi za a yi su yadda ya kamata, ta yadda zai amfana wa al'ummar jihar Kano da ɓangaren ilimi matakin farko da kuma su yaranmu gabaki ɗaya, ta yadda ilimi zai inganta.
Sauran 'yan kwamitin da aka ƙaddamar sun haɗa da kwamishinan ilimi na jihar Kano da shugaban hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Kano da shugaban hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Kano da shugaban hukumar kula da makarantun allo da tsangaya ta jihar Kano da shugaban makarantar Sa'adatu Rimi da shugaban gidan rediyo Kano da kuma sauran 'yan kwamitin da suka fito da ma'aikatu da hukumomi daban-daban. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.
To Ubangiji Allah ya jagora.